To, kin danna? Kar ki manta ba danna subscribe. Kin danna subscribe? Danna ƙararrawa. Ya liking kenan. In kika yi shi kenan sai mu je. Yawa mu tafi.
Ruɗanin Zuciya Biyu, littafi na 20. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugabanmu, annabi mu, annabi rahama, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da alinsa sabansa da wanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin Ruɗanin Zuciya Biyu, littafi na 20. Yayin da littafin da ya gabata a littafi na 19 mun dakata ne daidai inda bayan dawowar baba da daddare ne ma ya je ɗakin Hajiya ya zauna. Bayan ya gaishe ta ne ma bai jima ba sai ga kawo Abdu da matarsa Inna Salma. Aikawa aka yaka kira ni, ni da mamanmu. Cike da mamaki muka amsa kiran. Bayan mun zauna ne ma babanmu ya ce, "To, da farko dai Hajiya, ina tafi ne da wani babban al'amari wanda ne gaggawar yanke hukunci ba tare da na sanar da ku ba. Na nemi shawarar ku. Ina yaron nan shugaban kamfani da wannan yarinya take aiki, wanda yake aiko mana da kayan abinci duk ƙarshen wata?" A littafin da ya gabata, masu saurare, ta wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Dam dam ƙirjina ya buga jin an ambaci Ishak, domin dai kuwa na san wani makircin ne ya je ƙalla min. Kusan haɗa baki suka yi wajen cewa sun gane shi. Magana baba ya ci gaba dai. Ya zo neman auren Rashida wajena kuma na bashi, domin dai kuwa ya mana halaccin da ba zai nemi abu a wajen mu mu hana shi ba. Don haka na ce na bashi ya turo min iyayensa. Guda Hajiya ta sa tana dariya, a yiriri a hayye, aiko yarinyar nan ta yi goshi. Ai ka yi daidai da ka bashi, domin dai kuwa yaron kirki ne wanda ma ya san alkhairi, kuma dan manyan mutane mai cikakken asali da kuma ma sana'arsa a hannu. Allah ya sanya alkhairi. Kawo Abdu ma murmushi yayi tare da cewa, "Alhamdulillah, ba kai laifi ba Rabiu, ka yi daidai, domin dai kuwa yaron baya da wani matsala, kuma an san asalinsa, gashi kuma mutum ne mai mutunta mutane. Allah dai ya sanya alkhairi." Inna Salma wani irin tashin hankali ne ta je tare da mugun bakin ciki jin an ambaci Ishak ne zai aure Rashida. Za ta samu gidan hutu ita da iyayenta, ita kuma a bar yarta da auren mai jiran kantin tireda. Dan ne bakin cikinta ta yi, amma kana ganin ta kasan tana cikin ɓacin rai da bakin ciki. Maman mu shiru ta yi bata ce komai ba, ni ce ma na shiga cikin tashin hankali tare da matuƙar gigituwa. Duban babanmu ne na ce, "Baba, Ishak kuma ba na son shi baba, wallahi ba na son sa, na tsane shi. Dan Allah baba ka dakatar da wannan maganar auren, please baba, dan Allah." Hajiya ce ta yi carab ta ce, "To fa, yau ina jin sanabe kuma. Ku ji min ja'irar yarinyar nan, ke da kanki kike nema wa kanki bakin ciki, to bari ki ji, babu ma mai hana wannan auren sai Ubangiji, don haka idan ma za ki haƙuri ki so shi dole ne. Zai fi miki ma sauƙi, wannan auren yana nan daram dam sai an yi shi." Murmushi baba ya shi dai kawo Abdu bai ce komai ba. "Umarni na baki na cewa ma ki aure shi," in ji kawo Abdun daga baya, "domin dai ko ba zan zaɓa miki abin da zai cuce ki ba. Ki min biyayya ko kuma akasin haka, wannan hukunci yana gare ki, ina jiran sakamako da zaki saka min da shi ne na renon da na yi miki." Wasu hawaye ne masu zafi suka zubo min a fuskata, tashi ne na bar ɗakin da gudu-gudu, domin dai kuwa baba ya ɗaure ni da jijiyoyin jikina. Ba zan iya ja in ja da shi ba. Ɗakinmu na faɗa na saki kuka mai ban tausayi sosai nake cikin kukana. Yayin da Zuhura take gefe sai famar cika take tana batsewa, ita a dole tana baƙin ciki zan auri mai kuɗi. Bata san ni na ma fita tsanar wannan auren da ake neman alaƙa min ba. Ni ne ban bar wannan kuka ba har wajen ƙarfe 2 na dare. Inna Salma ce ta shigo cikin ɗakin a wannan dare, har sai da na tsorata ganinta da na yi. Kusa da ni ta zauna cikin sassauta murya ta dafa ni tare da fara magana cikin muryar munafurci. "Na san ba kya son wannan aure, to ina da mafita guda ɗaya zuwa biyu wanda nake tunanin insha Allah za ki samu mafita." Cike da mamaki na mai da kallo na wajen Inna Salma. Wai mutumin da baya son ka, baya son farin cikin ka, shine ma zai baka mafita kuma zai baka shawarar kirki? Kaina na mayar ƙasa tare da share hawayena. Ban yi wa Inna Salma magana ba, ita kuwa ci gaba ta yi da magana ba tare da ta jira ni ba. "Abin da zaki duk ki natsu, duk tsiya kar ki yarda da wannan aure, ki bijire musu. Idan mata kama ma ki gudu, idan za su miki ta ƙarfi, ni ina da gidan da zan kai ki ki zauna a jihar Kano." Wani irin mugun kallo na bi Inna Salma da shi, wai matar da ta tsane ka ba ta son ka, to ai dama na san ba wata shawara da za ta bani sai ta tsiya. Dago kaina ne na dube ta tare da cewa, Na bijirewa mahaifina fa kika ce, Inna Salma? Haba Inna. Ai ban yi wannan ƙwarin ba, ba zan taɓa bijirewa iyayena ba. Allah ya sawwaƙa, ba zan taɓa guduwa daga Gidan ubana ba, na koma rayuwar bariki. Allah ya kiyaye. Duk lalacewar aure ya fi rayuwar bariki. Zan yi wa iyayena biyayya ko da kuwa hakan zai zamo ajalina. Wannan shawarar da kika bani bata da matsuguni a cikin zuciyata, don haka ma don Allah ki ƙyale ni ki tafiyar ki kawai, ki bar ni da damuwata. Na faɗa mata haka tare da kwanciyata na juyar da kaina gefe. Ina jin Inna Salma sai famar neman sauya min lissafi take, amma na ƙi kula ta. Kwatsam da kanta ma ta gaji ta yi tafiyarta. Tsaki na ja sai kuma na ci gaba da kuka. Sosai nake cikin kuka, sai da ma na yi mai isa ta sannan na yi shiru. Washe gari da daddare misalin ƙarfe 8 na dare muna zaune, mamanmu ta dube mu tare da cewa, "Rashida, kin ga shawaran da zan baki a matsayina na mahaifiyarki, ki yi wa mahaifinki biyayya, insha Allah ba za ki taɓe ba, domin na tabbata ba zai kawo miki abin da zai cutar da ke ba. Kin ga yanzu a cikin gidan nan an zuba ido ne a ga yadda za ki kare da mahaifinki. To ki tabbata kin fitar da mahaifinki a kunya." "Insha Allah mama, ba zan bashi kunya ba, sai dai har ga Allah bana son Ishak. Mama, zan aure shi ne kawai saboda biyar iyaye, amma zuciyata ba ta son shi ko kaɗan." Na ƙarasa maganar idona yana cikowa da hawaye. Jawo ni jikin mamanmu ta yi cikin sigar rarrashi ta ce, "Insha Allah za ki ga ribar biyayya, ba za ki taɓa taɓewa ba. Allah zai sanyaya miki zuciyarki, Allah ya miki albarka, ya raba ki da ganin baƙin ciki a rayuwarki." Da amin na amsa wa mamanmu. Ta daɗe tana rarrashi na tare da nusar da ni ribar biyayya kafin nan kowa ya wuce ɗakinsa. Kwana biyun nan san ma bana samun isasshen bacci saboda damuwar da ta yi min yawa a kaina. Shi ko Ishak cike da farin ciki ya ƙaraso kusa da mahaifin nasa. Zama yayi yana duban Daddy, fuskarsa ɗauke da murmushi. Shi ma Daddyn murmushi ya tare da cewa, "Yau dai na ga alama ma akwai magana mai muhimmanci a bakin ka ɗana." Momi murmushi ita ma ta ce, "Ni ma dai kamar ma haka na hango, amma dai bari dai na gyara zama." Dariya Ishak yayi yana saka hannuwa ya daki kan Hafsa tare da cewa, "Daddy, bari na fara cin zalin wannan yarinyar tukunna kafin ma zancen ya ji daɗin zuwa." Tura bakin ta Hafsan ta yi tare da cewa, "Momi, kin ga ko? Babu ma abin da na masa yake duka min kai ko?" Murmushi Momi ta ce, "Rabu da shi, so yake ya jawo maganar da za mu kore shi ma saboda kar mu ji maganar da yake bakinsa. Kuma ma yau duk wayon amarya wallahi sai an sha romonta." Dariya dukkaninsu suka yi. Ishak ya ce, "Ai Momi, wannan maganar ta zamo dole ne na faɗa muku ita. Daddy, suruka fa zaka je nema." Ya karasa magana yana dariya. Shi ma Daddy dariyar yayi tare da cewa, "Serious my son, da gaske kake?" "Yes Daddy, serious, wallahi na samu matar aure. Mun yi magana da mahaifinta, ya ce mana sanar da iyayena su zo su gana." Murmushin farin ciki Momi tai tana ji a ranta ɗanta ya kusa girma ko za su kuma zai natsu. Cikin farin ciki ta ce, "Masha Allah, Allah na gode maka da ka nuna min wannan ranar. Iye, su my son, an fara hankali." Dariya da ya yi tare da cewa, "Oh, da baya da hankali ne, kaga my son, rabu da wannan uwar taka. Faɗa min waye yarinyar, ina ne kuma gidansu, waye kuma mahaifinta?" Ya jero masa tambayar a jere. Babu fargabar komai Ishak ya fara cewa, "Daddy, sunanta Rashida, tana unguwar Hero Gana, layin Sabon Inji. Yar gidan Malam Rabi'u mai nanin takalmi." Zaro ido mami ta cike da mamaki suka haɗa baki wajen cewa, "Mai nanin takalmi kace?" Ɗaga masa kai yayi alaman eh. Kaɗa kanta Momi ta tare da furta, "Ikon Allah mai yadda ya so. Yau kuma Ishak ne yake neman aure a gidan talaka, talakan ma mai nanin takalmi. Lallai Allah kai ne mai hikima." Daddy ne ya dube shi, shi ma ya ce, "Na ji, zan je na nema maka aurenta. Amma kafin nan ka faɗa min gaskiya, kana son ta ne tsakaninka da Allah zaka aure ta, ba yaudarar ta zaka yi ba? Kar ka sa na je na nema maka aurenta ka zo ka bani kunya ka mayar da ni mutumin banza. Idan ma har ka san ba aurenta zaka yi ba, ka sanar da ni gaskiyar al'amarin, me ya sadar da ku har kuka je gare ta. Domin dai na sha kana ji kana aibata talaka." "Daddy, a da ne nake aibata talaka, amma yanzu kan Ishak ya sauya Daddy. Ta ya ma zan yaudari macen da na fi son ta fiye da kowa bayan momi na? Momi, idan baki manta ba, na taɓa baki labarin mafarkin yarinyar da nake kika nuna cewa aljanu ce suka shafe ni. Ni ba kowa bace wannan yarinyar momi sai ma Rashida. Dama na faɗa miki mafarki na zai zamo gaskiya, gashi kuma. Daddy, ina son ta, zan aure ta na riƙe ta bisa amana. Ni dai kawai dai Daddy, dan Allah ka je ka nema min aurenta." Girgiza kanta Momi ta yi tare da cewa, "Wai da gaske kake yarinyar da kake gani a mafarki ne? Kuma dama da gaske mafarki yana zama gaskiya, ikon Allah kenan." "Eh, ko da mafarki ma baya zama gaskiya, ni dai nawa kan ya kasance gaskiya, tunda dai gashi nan na haɗu da ita a zahiri." Daddy ne ya furta, "Alhamdulillah, insha Allah gobe zan sanar da mahaifin ɗan uwanka Mu'awiya, sai mu je ko da jibi ne ko?" Murmushi ne tare da cewa, "Allah ya kai mu Daddy. Sai ka sanar da Granny tunda dai ta ƙi dawowa gidan nan."
Dariya Hafsa ta yi ta haura sama da gudu-gudu tana cewa, "Ai sai na riga ma Daddy sanar da Granny domin dai samun kyakkyawan tukuici. Bari ma ku ga ma na ɗauko wayata." Dukkaninsu dariya suka sanya. Sun jima suna hira kafin kowa ya watse. Misalin ƙarfe 12 na rana mai adaidaita da na hau ya sauke ni a bakin ma'aikatan Ishak kamfaninsa. Ban samu matsala wajen shiga ba, kasancewar duk security sun san ni. Shiga cikin kamfanin ga baki ɗaya ma'aikatan kallo suka bi ni da shi. Yayin da nake gaisawa da su babu yabo babu fallasa, domin dai kuwa raina a haɗe yake. Ofis ɗinsa na nufa dare zan shiga kai tsaye, har ma na murɗa handle ɗin ƙofar. Sakatariyarsa ta yi saurin zuwa ta riƙe hannuna tare da cewa, "Ya haka malama, baki san doka ba ne da zaki zo ki shige kanki tsaye? Ko an faɗa miki shi oga sa'anki ne? Ko an faɗa miki cewa yana sauraron irin ku ne? Haka kawai kin ɗebo talaucin ki zaki ke ya ishe ki haka. Kafin ki zauna a wannan kujerar da kike takamarta ta azurta ki, sai da na zauna a kanta. Ke kika ɗauke ta ma wata abar tsiya. Shi kanshi ubangidan naki zuwa ne na masa rashin mutunci na shan gishiri. Don haka ke ƙaramar alhaki ce. Kauce ki bani hanya kafin nan na huce haushi na akan ki." Handle ɗin ƙofar muka ji an murɗa, ɗage hannuwanmu muka yi duka. Shi ne kuwa yana buɗe ƙofar muka haɗa ido da shi, wani irin haɗa fuskar sa yayi yana jefa wa sakatariyar tasa mugun kallo, cikin tsawa ya ce, "Dama wai kina da izzar da zaki iya hana farin ciki na shigowa cikin ofis ɗina? Kamfanin ubanki ne?" Ya mata tambayar yana binta da wani mugun kallo. Gabaki ɗaya ma'aikatan binsa da kallo kawai da mamakin furucinsa suke, wai farin cikinsa. Magana ya ci gaba da yi, "Wannan da kuke kallo ta fiki iko a cikin wannan kamfanin, domin dai kuwa ita ce matar da zan au." Ban bari ya karasa furucinsa ba, cikin sauri na dakatar da shi da cewa, "A'a malam, dakata." Shiru ta yi tare da juyawa ta kalli ma'aikatan da ke tsaye kansu suna kallon su, ta fara magana. "Ku yi haƙuri, na san kun ci karo da typing error, ban samu na yi editing ba ne saboda yanayin ayyuka," in ji marubuciyar. Ni ma fa a cikin labarin ne kawai na tsinci wannan rubutun, saboda haka mu tafi kawai. "Kar ku kuskura ku ƙara kirana ma da matarka. Kar ka kuskura ka ƙara sanar da su su kira ni da matarka, domin dai ko ni ban yi kalama da matar aurenka ba. Ka je ka auro yar mai arziki, ni kuma sai ka banni na je na auri ɗan talaka daidai ni. Ishak, ka fita a cikin rayuwata don Allah, ka je ka haɗa ni da iyayena. Ka je ka haɗa ni da iyayena. Akan wani banzan abincinka da kake kai musu, ashe dama ba don Allah kake basu ba, kana basu ne don neman biyan buƙatar kanka. Ko da yake ai dama kai kam ba za ka taɓa yin abun arziki ba. To bari na baka shawara wacce ma idan ka ji ta ka taimaki kanka. Ishak, ka je da kanka kamar yadda ka tsara mahaifina. Ka koma ka ce musu ka fasa, ba za ka aure ni ba. Idan ma ka kuskura ka bari aka yi wannan aure, na maka alkawarin ba za ka taɓa jin daɗin wannan auren ba. Kar ka manta fa da cewa ni ɓarauniya ce wacce ma ta maka satan miliyoyin kuɗaɗe. Me za ka yi da ɓarauniya? Me za ka yi da ɓarauniya a mazaunin matarka?" Sakatariya dai jikinta ya yi mugun sanyi. Sauran ma'aikatan ma har yanzu mamaki bai bar su ba. Kallo kallo kawai suke bin su da shi. Aiko ba su ankara ba sai ji suka Ishak ya sunkuya gaban Rashida da gwiwowinsa yana roƙonta. "Ba zan taɓa furta cewa na fasa aurenki ba har abada da fatan bakina, ba zai yiwu ba, domin dai ko bana da farin cikin da ya wuce ke. Ke ce farin ciki na, ta yama zan iya rabuwa da ke?" Idansa Ishak ɗin ya ɗaga ya kalli ma'aikatan nasa tare da furta, "Kuma kanku na san akwai masu jin haushi na a cikin ku saboda bana kyautata muku. Ku sani cewa lokacin da na tara ku na ce Rashida ta min sata, ko kaɗan abun ba haka yake ba. Ƙarya nake, bata min sata ba. Ni ne na saka aka ɗauko kuɗin domin daina tozarta ta. Sai kuma gashi Allah ya aiko mata wanda ya kare ta a wannan lokaci. Ba iya ita kaɗai zan nemi gafararta ba, har ku. Domin dai kuwa babu wanda yake jin daɗin zama da ni, ku yafe min. Gabaki ɗayanmu jikinmu ya yi sanyi, har ni kaina yadda yake gurfane a gabanmu. Tabbas yanzu na yadda soyayyar gaskiya yake min. Haka kuma ɗabi'arsa tana neman sauyawa daga mara kyau zuwa mai kyau. Sai dai fa gaskiya ba zan iya auren shi ba saboda har yanzu ina ƙyamar halinsa." Su ko gabaki ɗayansu sun koyar da kansu suka yi cikin mutuwar jiki. Dago kaina ne na dube shi tare da durƙusawa a gaban shi na ce, "Na ji, na yafe maka duk wata cutar da ka min, amma fa ka sani dole ka je ka rusa wannan aure da ka haɗa, domin dai kuwa san ma hanya ta da taka ba ɗaya ba ce. Kai kana kan hanya ce mai gargada, yayin da ni kuma nake kan hanya miƙaƙƙiya. Kaga kuwa babu ta yadda ma zan yi na bi ka ka jawo min gargada a cikin rayuwata. Don haka ka je ka rusa wannan auren kafin nan ka zo kana muguwar nadama a gaba."
Ina gama faɗa masa haka kawai na miƙe tare da juyawa da niyyar barin wajen. Ido muka haɗa da Fatima amarya, hannu na ɗaga mata sannan na fara tafiya, sai ma na ji muryar sai na cewa, "Ba zan taɓa da na sani akan aurenki ba, domin dai na san ke ɗin mace ce ta gari wacce ma ta samu tarbiyya daga nagartattun iyaye. Na kuma gode da yafe min da kika yi. Ki sani ina son ki kuma ba zan taɓa daina son ki ba har abada." Duban Fatima yayi ta yi saurin sun koyar da kanta ƙasa. Murmushi yayi tare da ci gaba da cewa, "Sannan ina tunasar da ke cewa duk yadda kike da mutum ki yi hankali da shi a rayuwa, domin dai kuwa wani fuskar yana son ki kamar ma zai mutu, amma a zuciya ji yake kamar ma ya kashe ki. Saboda haka I love you." Murmushi ne tare da tsayawa ba tare da na juyo ba na ce masa, "I hate you." Sannan na saka kaina na fice ba tare da na sake kallon su ba. Saurin barin wajen Fatima ta yi cike da muguwar kunya, domin dai ko bata taɓa jin kunya daga abun da ta yi wa aminiyar ta ba sai yau. Wacce matan da suke bata taɓa cutar da ita ba. Tabbas kyau ta yi da na sani akan abubuwa da ta mata a baya. Akan kuɗi, sai kuma gashi kuɗin ma sun ƙare sun bata da kunyarta. Tabbas abun duniya ba komai ba ne, domin dai ko duk yadda ka so shi sai ya ƙare ya barka da kunya. Kuma sauran ma'aikatan watsewa suka yi, kowa yana faɗan albarkacin bakinsa. Shi ma Ishaq miƙewa ya yi shiga ofis ɗinsa yana murmushi, domin dai kuwa ya hango tsagwaron tausayinsa a fuskar habibtinsa. Ni kuwa gida na koma cike da sanyin jiki, domin dai kuwa na hango tsantsar nadama a tattare da shi. A ƙofar ɗakin mamana na zauna tare da zabga uban tagumi, ina ji na wata iriya kamar ma wacce ma aka sauya wa halitta. Na rasa gane me nake ji game da Ishaq, shin tausayi ne ko kuma me? Na daɗe zaune a wajen kafin nan na tashi jin babu ma kowa tsakiyar gidan namu shiru. Ɗakin mu na shiga, nan ma shiru babu kowa. Kwanciya na yi tare da yin shiru ina nazarin rayuwa. Na daɗe cikin tunani har ma bacci ya kwashe ni ma ban ankara ba. Da daddare daɗin Ishak ne ya je gidan su Alhaji Ibrahim mahaifin Mu'awiya domin dai su je nema wa Ishak aure. A falon gidansu suka zauna har da Granny da ke zaune. Har ƙasa daɗi ya sunkuya ya gaishe da mahaifiyar tasa cike da farin ciki ta amsa. Mu'awiya shi ma da yake zaune a wajen ne ya gaishe da daɗi. Amsawa daɗi yayi yana sakin murmushi. Bayan an zauna ne daɗi ya dubi dan uwan nasa tare da cewa, "To fa Alhaji Ibrahim, wannan zuwan fa na ɗanka ne Ishak. Ya samu matar aure, za mu je nema masa aure." Zaro idonsa Mu'awiya yayi tare da furta, "Aure kuma?" a cikin zuciyarsa, sai kuma ma ya saki murmushi tare da cije bakinsa. Allah shi kaɗai ya san nufinsa. Dadi Mu'awiya? Dadin Mu'awiya murmushi yayi tare da cewa, "Masha Allah, ka ce ɗana girma zai zo masa kenan. Ya bar wannan shashashan ɗan uwan nasa Mu'awiya. To yaushe ne tafiyar?" Murmushi daɗi yayi tare da cewa, "Ha, shi Mu'awiyan ba kwanaki can ma an bashi auren wannan yarinya Suhaima ba ce? Alhaji Bello, ai ni na rasa gane wannan lamari nasu, da kamar yarinyar ce ba ta so. To sai kuma daga baya ya zo ya sanar da ni cewa shi ma ya fasa. Shi ne fa na ga gara kawai a haƙura, domin dai auren ƙiyayyar nan fa bai cika kyau ba, sai dai ayi abu a zo ma ana tafka da na sani a cikinsa." Haka ne, to Allah ya fitar masa da nagari. Yanzu zuwan nan namu na can gidan. Yanzu zuwan nan nawa can gidan su yarinyar za mu tafi. Hularsa Alhaji Ibrahim ya ɗauka tare da cewa, "Ok, mu je to. Hajiya, mun shige wajen nema wa jikanki matar aure ko?" Dariya Hajiya ta yi tare da cewa, "To to to, Allah ya dawo da ku lafiya, ya sa kun je a sa'a, ni ma ko zan samu na huta ma da iya sheginsa idan ma ya kama gaban shi, domin na gaji da yaran nan a gidanmu." Dariya dukkaninsu suka yi tare da shigewa suka tafi. A ƙofar gidan su Rashida suka tsaya tare da saka yaro ya musu sallama da baba. Sanin cewa Ishaq ya sanar da shi zuwa da za su zo dukkaninsu suna gida, shine kawo Abdu ma tare da suka fito. Taburma aka shimfiɗa musu suka zauna, hannu suka miƙa wa juna tare da yi musu musaba, sannan daɗin Mu'awiya ya ce, "Alhamdulillahi, kamar yadda kuka sani mu ne iyayen Ishaq wanda muka zo neman arziki a wajen ku, wato neman auren yar ku Rashida. Allah ya sa za mu samu karɓuwa." Murmushi kawo Abdu ya yi tare da cewa, "Sannu karɓuwa, samun karɓuwa ya sa muka ce masa ma ya turo ku, domin dai mun yaba da hankali da natsuwar yaron." Dadi ne ya ce, "Alhamdulillah, gaskiya mun ji daɗi sosai, kuma mun sa an mana bincike akan gidanku da kuma yarinyar. Alhamdulillah, mun samu kyakkyawar zato a cikin wannan gida, don haka muke neman arziki a bamu auren wannan yarinyar taku." Kawo Abdul still dai ya ce, "Mun ba ku ita halak malak, fatan dai za ku riƙe mana ita bisa amana da gaskiya." "Insha Allah za mu riƙe ta tamkar mu muka haife ta, yanzu za a iya sa mana rana." Baba ne ya ce, "Eh, ba damuwa.
Da ke mu ba wani shiri za mu yi ba, kawai dai a saka nan da wata ma ɗaya ina ga yayi. To mu ma hakan ya mana, Allah dai nuna mana lokacin. Kuɗi Daddy ya ciro daga cikin aljihunsa rafa biyu, 'yan 50,000 50,000 ya ajiye a gabansu tare da cewa, gashi wannan kuɗin na gani ina so ne, wannan kuma kuɗin sadaki muka ba da, daga baya mata za su kawo kayan lefe. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma ya bar zumunci ya ƙara danƙonsa. Da amin suka amsa, sun ɗan jima dai suna tattaunawa kafin nan suka musallama suka wuce, wanda ni kan daga bakina ba za ku iya jin tattaunawa ba saboda surutu ne da tsohon nan sosai. Baba da Kawu Abdu ɗakin Hajiya suka shige cikin farin ciki. Kawu Abdu ya miƙa wa Hajiya dukkanin kuɗin tare da cewa, ga Hajiya, iyayen wannan yaron ne Mu'awiya suka zo maganar aure. So mun ba su har ma an tsayar da lokacin biki nan gaba da wata ɗaya ya rage. Wannan kuɗin sadaki ne ₦50,000 suka bayar, wannan kuma kuɗin na gani ina so ne shi ma ₦50,000. Guda Hajiya ta sa tana cewa, alhamdulillah, jikata ta yi goshi, Allah ya sanya alkhairi ya sa gidan zamanta ne. Sai kuma ita Zuhura ya kamata shi ma Tasi'u mai kanti ya motsa a samu a haɗa wannan aure lokaci ɗaya duka a huta, ina ga zai fi mana sauƙin. Ta karasa magana tana kwala min kira ni da mamanmu. Amsawa muka yi tare da tashi muka shiga ɗakin. Kawu Abdu ne ya ce, ni ma abin da na ce kenan, a haɗa auren kawai dai lokaci guda, zan sa a yi min kiransa da kaina mu yi maganar. Dubana da mamanmu Hajiya ta yi tare da miƙawa mamanmu kuɗin sadakin da na gani ina so. Da na gani ina so karɓa mamanmu ta yi tana kallon Hajiya cewa Hajiya ta yi, wannan kuɗin da kika karɓa kuɗin sadakin ƴarki ne 50,000, wannan kuma kuɗin na gani ina so ne shi ma 50,000 na baikonsu da Ishak. Wani irin muguwar tsinkewar zuciya ta yi, wato dai sun rantse sai sun min auren dole ko? Inna lillahi kawai dai nake furtawa a cikin raina ba tare da na cewa kowa komai ba, saboda na san ko da na yi magana ma ba fasawa za su yi ba, amma ni kaɗai na san abin da nake ji a cikin zuciyata. Mamanmu ne ta ce, to Allah ya sanya alkhairi ya saka rai ya sa rai aka yi wa. Kuɗin ta miƙa min ta ce, ga sadakinki, ki riƙe su a hannunki, haƙƙinki ne. Girgiza kaina ne zuciyata cunkushe da damuwa na ce, ni kuma me zan yi da shi mama? Ki ba wa baba yayi duk wata hidimar da bai da shi. Ina gama faɗin haka na tashi daga ɗakina na fice, ina shiga ɗakinmu na fashe da kukan baƙin ciki. Wai a ce a yi wa mutum auren dole sai ka ce zamanin jahiliya. Kuka na na yi mai isa ta kafin nan na yi shiru. Isha kuwa tun da labari ya iske sa na baikona da shi yake cikin murna da farin ciki. Ji yake shi ya fi kowa ma dace, wasu yake jin ransa faritas, ji yake duk wata damuwarsa da fargabarsa ta kau. Wunin ranar kowa ya san yana cikin farin ciki, momi ma sosai ta yi farin ciki tare da kiran aminiyar ta Hajiya Jummai game da haɗa lefe. Kabir kuwa tun da ya ji labarin cewa an ba wa abokin nasa mata, shi ma yake cikin farin ciki sosai, ya taya Ishak ɗin murna tare da zolayarsa. Inna Salma kusan mutuwa ta yi jin an ba wa Ishak aure na har ya kawo masa sadaki, ga saurayin ‘yarta ma abu ya ƙici ya ƙi cinyewa. Da ƙyar dai aka samu iyayensa ma suka kawo nasu sadakin 20,000, haka ma da ƙyar ma ya samu ma ya kawo. Lefe kuwa cewa suka yi ai haƙuri, idan ma an yi aure za a bata a can. Inna Salma ta sha baƙin ciki sosai, amma ganin babu yadda ta iya haka dai dole ta hakura, amma tana jin zafin ni da mamanmu da muka amince da wannan aure. A cikin sati 2 momi suka gama haɗa lefe na gani na faɗa, akwati takwas, turmi 47, banda kayan shafe-shafe da kuma sarƙoƙi gold. Gold ma guda uku ya sa mata. Kwanan kayan uku a cikin gidan su Isha kafin nan aka kai gidanmu. Ni ranar ma bana nan, na je gidan su Fatima. Suka kawo, duk wanda ma ya ga laifin sai ya ƙara kallonsa. Tsabar kyau da yayi. A ɗakin Hajiya aka ajiye kayan. Ko da ma na dawo da daddare Hajiya ta ce na zo na ga kayan. Gudun ma kar ma na nuna musu cewa ma bana son wannan aure, ran baba ya ɓaci, na je na gani. Duk da kayan da ya babu na kushewa, amma fa ni san ma ban ji daɗin ganin kayan ba, kasancewar ba su burge ni ba saboda bana so. Yau Asabar da daddare ina zaune na ji yaro ya yi sallama, amsawa ne ya ce wai na je ana sallama da ni a waje. Da har zan ce ma ba zan je ba, sai kuma ma na ga mama a gefe na. Hakan ne ya sa na ce wa yaron ya ce gani nan ina zuwa. Tashi ne na ɗauki hijabi na tare da ficewa. A tsaye na gan shi ya naɗe hannayensa a ƙirjinsa. Sosai ya yi kyau, sai famar tashin ƙamshi yake. Karo na farko ma da na ɗan ga ya yi min kyau. Taɓe bakina ne cikin tsiwa na ce masa, wai malam kai kan ma me yasa ma ka damu rayuwata ne? Ka kassara min rayuwata. Ba za ka bani na huta ba? Murmushi Ishak ya saki yana kallo na kamar ma wani maye, kansa ya leƙa cikin motarsa tare da cewa, Kabir, miƙo min wannan ledar, sannan ba za ka fita ba ne ku gaisa da madam ɗin?
Murmushi Kabir yayi tare da miƙa masa ledar yana cewa, kai dai ga ledar ka, kai ma uban gayyar ma baka samu karɓuwa ba, bare kuma ni. Murmushi kawai Ishak yayi tare da karɓar ledar, duk abin da suke ina jin su. Miƙa min ledar yayi yana cewa, gashi sarauniyar mata. Waya ce iPhone 11 na gani. Waya ce iPhone 11, na ga babu Android a hannunki. Sannan akwai kuɗi 100,000 saboda na san wasu abubuwa da zaki, saboda kin ga dai bikin nan saura 2 weeks. Abin da ya kawo ni nan kenan. Tun da ya fara magana nake kallon sa har ma sai da ma ya kawo ƙarshen kafin na taɓe bakina ina riƙe da kunkumina, na yi wa ledar kallon banza kafin na ce, ce maka ma ne ina buƙatar waya ko kuma na ce maka ma ina son kuɗinka? Ka ga malam, ka riƙe kayan tsiyarka, bana buƙata. Idan ma shi ne kawai dai abin da ya kawo ka, to ni kan zan shige gida. Sosai Ishak bai ji daɗin abin da na faɗa masa ba. Yanzu Rashida, ni ne ma zan baki abu ki ce min ma kayan tsiya? Haba Rashida. Ko banza fa miji zan zamo a gare ki nan da kwana kaɗan. Bai kamata ma ki dinga gaya min magana ba san ranki. Duk da dai na san ni mai laifi ne a gare ki, amma ai na roƙi afuwarki ko kuma ma na sauya halina. Dan Allah ki fahimce ni. Mijina a ina? Kaga Allah. Kaga Allah ya auren ne da har ma za ka kira ni kanka ma da mijina? To ahir ahir ɗinka, kar ka ƙara kiran kanka ma da mijina, domin dai koma bana tunanin Allah ma zai yi wannan auren. Shikenan, na ji, ba zan sake ba. Amma ki amshi ledar ko kuma ma na kaiwa baba, idan ma shine ya baki, ai za ki karɓa ko? Za a je min a haɗa amin munafurci ko? A wajen mahaifina, tunda dai an samu gindin ma zama a wajen shi. Ni fa gaskiya fa ka dame ni fa, ka addabi rayuwata, ka zame min ƙarfin ƙafa fa, na rasa ya zan yi da kai. Dan Allah ka fita rayuwata mana, dole ne sai na so ka? Na ce maka bana son ka, ka rabu da ni mana. Hannuna na sa na wofce ledar tare da shigewa cikin gidanmu. Ishak motar ya shige tare da jingine kansa jikin kujerar motar, ya dafe kansa cike da damuwa. Kallonsa Kabir ya yi tare da cewa, dole fa sai ka yi haƙuri abokina, domin dai ko dole ne sai ka fuskanci ƙalubale kafin nan ku yi setin da yarinyan. Da alama ma fa ta tsani halayyarka, dole fa sai ka fara sauya mu'amalarka da al'umma kafin nan ka samu kanta, sannan ka dage da addu'a. Ya kake so na yi ne Kabir? Wata irin mu'amala ta zan gyara da mutane wanda ma ya wuce wanda na gyara yanzu? Kabir, wallahi na gyara halina a hakikanin gaskiya, to ya zan yi ta fahimce ni? Soyayyar gaskiya nake mata fa, amma ta kasa fahimta ta. Za ta fahimce ka insha Allah, wuyar kawai dai a yi auren ne, idan ma aka yi komai zai daidaita insha Allah. Shikenan, Allah ya sa maganar ka ta kasance gaskiya. Motar Kabir ya ja, sannan suka ja suka wuce. Ni kuwa cikin gida na shige tare da zama kusa da mamanmu, na miƙa mata ledar na ce, gashi mama, Ishik ne ya bani, ya ce wai waya ce a ciki da kuma kuɗin gyaran jiki. Karɓa mamanmu ta yi tare da buɗewa tana cewa, masha Allah, wayar ta yi kyau, amma ba zan baki ba sai mahaifinki ya dawo na bashi tukun. Idan ya baki umarnin riƙe wayar sai ki amsa. Ni fa mama bana buƙatar waɗannan kayan, don haka ma kawai dai ku ajiye shi. Kuɗin kuma sai ku yi amfani da shi. Kallon natsuwa mama ta bi ni da shi, domin dai kuwa duk ta fahimci wannan auren ne bana so, har ma yanzu cikin tashin hankali nake. Cikin tashin taushin murya mamanmu ta ce, Rashida, har yanzu ba kya son wannan aure ko? Da sauri na dubi mamanmu tare da cewa, me kika gani mama? Ai tuni ma na haƙura na bi umarninku. Alama hakan na gani, umarnin namu ne kawai kike bi, ba don zuciyarki yana so ba. Wallahi da ina da yadda zan yi da na yi, domin dai ganin na dakatar da wannan auren don ki samu damar auren wanda zuciyarki take so. Sai dai fa kash, bani da wannan damar a hannuna. Ki wa iyayenki, ina da tabbacin insha Allah ba za ki taɓe ba. Allah ya miki albarka. Amun mama, insha Allah zan kasance mai muku biyayya a duk turbar da kuka ɗaura ne. Bari na je na yi wanka. Zan yi amfani da wannan dama wurin dakatawa. Sannan kuma ina roƙon duk wasu masu bibiya na a daidai wannan lokaci da su masu dakata su saurari abin da zan ce. Tunatarwa ne wanda na san tun kamun a haifi maman mamana ko in ce baban babana ake yi. Kuma duniya take tafiya haka, kuma har yanzu wasu suna nan akan haka. Amma inda za mu kasance cikin tunatar da junanmu, insha Allah ba za a samu matsala ba. Wasu lokuta da dama mukan aikata abu wanda kuma daga baya a ƙarshe ake dawo a zagi wanda ya aikata, wanda alama kuma ya nuna ba a tunatar da shi a lokacin da yake aikata hakan kuskure ba ne. Ko da ko yana kan kuskure, shi fa mai aikata abu duk lokacin da yake aikatawa ba kowa ne ya san yana aikata ba daidai ba. Idan har kun amince da magana ta, in ba ku amince ba kuma ku je ku yi tambaya ga masana, wato malamai.
Duk lokacin da mutum yake aikata abu, wannan shine za ku kalli mutane da dama, har daga ciki ma har da malaman suke nan akan aƙidansu, akan aƙidarsu, kun ci akan turbansu na in suka faɗi abu suna kafuwa da ita a kai, su ce sam haka yake, wanda wasu malaman su soki abun, wasu kuma su bi su. Kun ga daga nan an samu taɓarɓarewa, an samu matsaloli da yawa ko? Saboda haka haka nan a cikin rayuwarmu abun yake. To wasu suna amfani da wani dama su shigar da wasu abubuwansu na buƙatu. Yanzu kamar wannan labari da muke tafiya a kai, gashi dai ita Rashida ba ta son shi har ga Allah saboda munanan ɗabi'unsa. Gashi nan shi kuma ya cutar da wata daban a gefe, ita ma tana da nufin za ta ɗauki fansa. Shin za ta ɗauka ta abin da yake so ne ko kuma za ta ɗauka ta kan shekaran kansa shi da ya ɗauki fansa? Majoratin mata suna ɗaukan fansa ne ta ɓangaren macen da namiji ya koma yake sanda. Za su hana shi farin cikinsa, babu ruwansu da nata. Za su hana shi kar ya ji daɗi, babu ruwansa da ita yarinyar abun ya shafe ta ko bai shafe ta ba. Shin ahalin yarinyar nan abun ya shafe su ko bai shafe su ba, babu ruwansu. Ina yin magana cikin natsuwa kuma ku fahimce ni cikin natsuwa. Abin da nake nufi a nan gurin, ita karan kanta Rashida a halin da ake ciki, shi karan kansa abokin shi ɗan uwan Ishak ɗin Mu'awiya zai iya cutar da Rashida, zai iya ma Rashida wani sharri don kar auren ya yiwu, kasancewar ita ɗin mutuniyar ƙwarai ce, saboda shi wancan a musguna masa shi ma ya ji ya ake ji idan aka ji haka. Duk da dai a labarin tunani muke, amma kar ku duba yanayin labarin ko kuma da abun da labarin zai zo. A'a, ku yi nazari da abun da ke cikin labarin kuma da menene yake tafiya a kai. Hakanan ita ma yarinyar da ya yi mu'amala da ita, takan iya, kun ga mata ta sha alwashin cewa sai ta kawar, sai ta ga bayar duk wata mace da ta raɓe shi. To ganin baya ba sai ka kashe mutum ba ne za ka ga bayan shi. In ka ba riga da ka ɓata duk wani qualities nashi, shi kenan fa ka ga bayan rayuwarsa. Ba zai taɓa zama mai mutunci a idonka ba. Haka ne abun yake, kamar yadda ita Rashida bata taɓa kallon Ishaq a mutum na gari ba. Wannan kaɗan daga cikin alamomi da na baku kenan. Kun ga kenan? Hausawa sun yi gaskiya a wannan ɓangare da suke cewa sai bango ya tsage kadangare ke samun mafaka. Duk lokacin da ba a samu ɓaraka ba, ƙaramar ɓaraka takan iya jawo manya-manyan ɓarakoki wanda idan ba a magance shi da wuri ba. Saboda haka duk lokacin da kamar yanzu abin da shi Ishak ɗin ya faɗa, da a lokacin zai tona ma ƙawarta asiri, to fa da komai ka iya faruwa tsakankanin su, gaba zai iya kasancewa. Amma idan ya samu ya je seta ta, ya nuna mata gashi dai ya mata magana, ya mata hannunka mai sanda domin ta fahimci me yake nufi a wannan wuri. To ba zan cika ku da surutu ba, wannan kaɗai da na faɗa muku ina tabbatar da cewar in dai har akwai hankali da natsuwa tare da mutum, insha Allahu yayi dogon nazari zai fahimci inda maganganu na suka dosa. Saboda haka ba kowane laifi yake kasancewa gashi kana kallo a zahiri wani ne mai aikatawa, amma ba lallai ba ne kasance shi ɗin ne mai aikatawa ba. Wataƙila mai aikata shi yana can gefe ya laɓe, sai kun ƙulla sai warware, ko kuma sai kun warware sai zai sake ƙullawa. Saboda haka Allah Ubangiji ya mana maganin komai da komai. Zan yi amfani da wannan dama wurin ce muku zan dakata a nan gurin. Akwai kuma abubuwan da za su biyo baya insha Allah a ci gaba da labarin namu da yawa, sai dai in kasance da ku a kullum da koyaushe. Hakan zai kasance ne idan kuna bibiya na. Na gode sosai da kasancewar ku tare da ni.